Wato yana da wahala a rayuwa ka ci karo da wani mutum kowane ne da ya samu tasgaro a rayuwa daga jama'arsa irin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Shi duk matsalar da ya samu a rayuwa, duk tasgaron da ya samu a rayuwa, 'yan uwansa suka jefa shi a matsalar. Yana zaune da mahaifinsa lami lafiya, sai ga su can suna meeting: "Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin." Kawai sai ga 'yan uwan sun zauna suna meeting a kashe shi ko a batar da shi. A lokacin bai kai matakin da za a ce ga laifin da ya musu ba. Ba a jima ba sai ga waɗannan bayin Allah, tsatsonsu ɗaya da shi, sun kama hannun Annabi Yusuf sun jefa shi a cikin rijiya. Falamma zahabu wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jub, ya rayu kar ya rayu, haka suka sake shi. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam an yi cinikinsa, an sai da shi a matsayin bawa. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam inda yake zaune a cikin gidan mai gidansa, sai ga Annabi Yusuf ana mai ƙazafin zina. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf a kurkuku. Ka tuna fa, wannan duka 'yan uwansa suka zama sanadin fadawansa cikin wannan musifa. Daga kurkuku Allah ya hukunta abin da ya kaddara zai faru. Annabi Yusuf ya fito, ya samu dama, ya samu matsayi, ya samu madafun iko masu ƙarfi. Sai ga waɗancan 'yan uwansan. Wato ka gane me alaƙar mu da kissar Annabi Yusuf in ba don Allah na so ya mana wa'azi ba? Sai ga waɗancan 'yan uwansan a cikin wani yanayi na tsanani, sun fito daga gida sun zo neman abinci a Misira, kuma harka tana ƙarƙashin ƙafan Annabi Yusuf ne. Ka tuna lokacin da wani ya maka abin da su suka mishi, yau kuma suka shigo inda kake da gwamnati mafi girman matsayi da iko, kaga da za ka yi tunanin ɗaukan fansa ne. Ya gansu suka zo, aka yi musu awun abinci, aka yi duk abin da za a yi. Yake tambayan su, "Yanzu dukkan kunan gida ɗaya kuka fito?" Suka ce, "Akwai wani ƙaramin ƙanin mu ma wadda ba mu zo da shi ba." Ya ce musu, "To duk ran da za ku dawo ku zo da shi. In ma ba ku zo da shi ba, ba za a sake ba ku abinci a Misira ba. Fala kaila lakum indi wala taqrabun." Suka tafi, suka je suka yi bugun duniya da babansu ya ba su dan uwansu Binyamin. Ya ce musu, "A ai ga abin da ya faru da Yusuf." Ƙarshe dai aka ba su ɗan uwan, suka dawo da shi. Suka zo suka samu Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Annabi Yusuf, Allah ya mishi wahayin yadda zai bi ya tinkari ƙalubalen. Ɗaya daga ciki shine riƙe ɗan uwansa Binyamin. Ya shirya yadda za a yi awon abinci, a sa mudu a cikin abincin Binyamin da sauransu. Kar ka ɗauka sharri ne. Allah da kansa a Ƙur'ani sai ce, "Kazalika kidina li Yusufa." Allah ya ce mu muka shirya wa Yusuf ya yi haka. Ƙarshe aka je aka kira su, "Kun yi sata?" Suka ce, "Mu ba barayi ba ne." Aka zo aka yi bincike, sai ga mudun awo a cikin kayan Binyamin. Annabi Yusuf ya ce musu, "To kun ce ku ba barayi ba ne, ga kayan sata an kama." Kalu, suka ce, "In yasrik faqad saraka akhul lahu min qablu." Suka ce, "Ai ba mamaki in yaron nan yayi sata, dama akwai wani wansa da barawo ne, ya taba sata." Allah ya ce, fa asarraha Yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Haka Annabi Yusuf ya sake shanya maganan a ransa, ko a fiska ba su gane ba. Ka duba duk girman lokacin da aka ɗaukan nan, ashe har yau suna da tarkonsa. Ƙarshe dai aka buga, aka yi duk abin da za a yi. Yana daga cikin abin da Suratu Yusuf ta zo mana da shi, baka isa ka ce ka taɓa haɗuwa da makiyan da suka maka abin da aka ma Annabi Yusuf ba. Ƙarshe, a mataki na ƙarshe, suka zo kai tsaye sun zo neman abinci. Falamma dakhalu ala Yusuf, suka zo suka shiga ofis na Annabi Yusuf. Kalu ya ayyuhal azizu, suka ce, "Ya kai wannan shugaba, massana wa ahlana durru."
Kuncin rayuwa, halin kakani kai ya shafe mu da mu da iyalanmu. Massana wa ahlana durru wa ji'ina bi bida'atin musjatin. Gashi mun zo da kuɗin da bayi da kima, ma'ana mun zo da abin da bai taka kara ya karya ba, abun da za mu ci ma ba zai iya saya mana ba. Fa aufi lana alkayl wa tasaddaq alaina, inna Allaha yuhibbul mutasaddiqin, yajzil mutasaddiqin. Ka cika mana mudu, a taimake mu da sadakan abinci, Allah na sakayya da alkhairi ga masu sadaka. Kala, sai ya ce musu, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akihi idh antum jahilun? Ya ce musu, shin za ku iya tuna abin da kuka yi wa Yusuf da ɗan uwansa a lokacin kuna cikin jahilci? Ƙalu, sai suka ce, a innaka la'anta Yusuf? Suka ce, ko dai kai ne Yusuf? Ƙala ya ce, ana Yusuf. Ya ce, ni ne Yusuf, wa hadha aki. Ya ce, wannan ɗan uwana ne. Qad manna Allahu alaina. Ya ce, kun ga Allah ya mana baiwa, ya mana goma ta arziki. Sai ya ce, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al muhsinin. Ya ce kuma duk wanda ya tsare tsoron Allah, ya yi haƙuri, ya jajirce, Allah ba zai tozartar da aikin da ya aikata ba. Ƙalu tallahi, sai suka ce, mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina. Yusuf, Allah ya ɗaga ka akan mu. Kuma abinda suke tsoron kenan dama, dalilin fara shirya mishi wannan makircin, abinda suke tsoron kenan. Da kansu suka ce, laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan mu, wa in kunna laqati'in, mun yi ganganci mai muni a rayuwarmu. Kala, sai ya ce musu, la tathriba alaikum al-yawm. Yace daga yau ba zargi tsakanina da ku, duk abin da kuka mun, yace na yafe ku. Yaghfirullahu lakum, yace Allah ya yafe ku. Sanadiyar waɗannan mutane, Annabi Yusuf sai da ya haura shekara 40 bai ga iyayensa ba. Amma daga haɗuwansu zuwa yafiyar ba su wuce minti 30 suna magana ba. Ko roƙo ba su yi ba. Dakta ya ce musu, la tathriba alaikum al, an kashe wannan magana. Ya ce ba wani zargi tsakanina da ku, kun mun kaza. Ya ce ya wuce. Ya gafirullahu lakum, kuma Allah ya gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin, shine mafi jin kan masu jin kai. Sai ya cire rigan, sai ya ce, idhabu bi qamisi hadha, ga rigata, ku ɗauka ku tafi da ita gida. Fa alquhu ala wajhi abi, idan kun je ku ɗora ta a fiskan babana, ya ati basiran, zai dawo yana gani. Sai ya ce, wa atuni bi ahlikum ajma'in. Ya ce kuma tunda na samu dama, duk ku ɗebo iyalanku ku zo in riƙe ku. Shine idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Da yawa malaman tafsirin Alkur'ani suka ce wannan shine dalilin shigowan Banu Isra'ila Misra, wadda daga baya Fir'auna ya hau gana musu azaba. Ka dubi abin da suka mishi, ka dubi abubuwan da ya faru, ka dubi irin haɗurran da ya shiga a sanadiyar mutanen nan. Ka dubi a cikin ƙaramin lokaci ya ce ya yafe, ba zargi tsakaninsa da su, ya kuma ce su je su ɗebo iyalansu tun da yana da ƙarfi ya riƙe su. So ba zai yiwu wannan kissan a ce kawai an ba mu labarinta ne mu karanta mu wuce ba, dole akwai darasi da ake so ka ɗauka a ciki. So ba zai yiwu ka rayu da mutane kana mai addini wadda ka fahimci addini, kuma ya zama matsayarka matsaya ne na kan kanka da kanka ba. Tausayin al'ummar zaka ji. Yanzu ga nan yara ƙanana a tsakaninku wadda suke ta kai kawo, gobe ko jibi su ne za su tsaya akan wannan aiki. Na roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka, Allah ya taimake ku, Allah kuma ya ƙarfafe ku, Allah Ubangiji ya karɓa mana waɗannan ayyuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.